Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana. Ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, nayi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki, zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya, ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Wa alaikum salam.
Dadi, ashe kana ciki?
Faruk.
Barka dare.
Barka dare. Ka dawo?
Na dawo, Daddy.
Wani ci gaba aka samu a binciken naka?
Wallahi dai Daddy, har yanzu ba a samu ci gaba akan komai ba. Don yanzu har mutuwar ma na je na binkita ba mu same ta ba. Shine kawai daga nan na wuce wajen Malam Nazifi domin samun bara addu'a a wajensa.
Gaskiya na ji daɗin zuwanka. Ni ma na je wajen nasa da niyyar da abin da ka je, ni ma da ita na je.
Eh, ya faɗa min cewa ka je wajen yau da safe.
Wato Faruk, na ji daɗin yadda ka miƙa dukkan wasu lamuranka ga Ubangiji. Domin mu ba mu da wani abu, ko kuma in ce ba mu da tsimi, ba mu da dabara.
Da yake ma tare da Ahmad sakatare muka je, so shi ma ya ba da shawarwari.
Wace irin shawara ya bayar shi Ahmad ɗin?
Shu'uma ce, ye, shu'uma ce, shu'uma ce, shu'uma ce gata. Shu'uma ce, ye, shu'uma ce, mai sanya kukan zuciya, ta saka kuka na idaniya, gata kamar zinariya, ka je ka bi ta ka sha wuya, ita ta koma ta ta dariya. Shu'uma, shu'uma ce gata. Shu'uma ce, ye, kuma shu'uma ce gata. Shu'uma, shu'uma ce, ye, shu'uma, shu'uma ce, shu'uma ce, ye, shu'uma ce, shu'uma ce, ye, shu'uma ce.
Haka. Kin samu rai kenan?
Ba za ka ci kaza jiya, yau ma ka ci kaza ba.
Ke gashi nan kina ci.
A to ni da kai ɗaya ne, ko kalla aka yi an ga na fi ka da murmurewa.
Eh, gashi nan na gani.
Ko in baka ruwan ne?
A'a, no gana. Ni ma sai in sha ai ko?
To na fasa shan ruwan tun da ma ka sha.
Ni ma na fasa. Ta bani ci wannan.
Kai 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 kai, me yasa za ka ci abin da ba naka?
Me yasa ban ci ba? Gashi na ɗauka da kaina na ci.
To ka ci ai, duk wanda ya ci abin da ba shi ba haramun ya ci.
In ji wa?
Za Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma na ga wannan ai nawa ne.
Ya kai zama naka ne, sai na dafa na yanka ne komai sai kai zama naka.
Saboda naki ne. Ki dai ci a hankali, kar ki cinye har abin da yake cikin plate ɗin.
To idan na cinye abin da ke cikin plate ɗin, masoyi, gobe me zan ci?
Yes, bismillah.
Morning, sir.
Morning. Have a seat. Samu ne. Aha.
Ranka ya daɗe, na bibiyi document ɗin da ka bani akan ɓatan Mahajuba.
To me ka fahimta da hakan?
Ranka ya daɗe, akwai buƙatar na ziyarci gidan Alhaji Abdullahi domin na masu tambayoyi, saboda hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa gano inda bakin zaren yake.
Ok, to ba matsala. Abin da zai faru shine kwa iya tafiya. Ku je kawai kafin ku ƙarasa gidan, ni kuma zan masa waya.
Okay, sir. Thank you, sir.
Go ahead. Go ahead. Ɗan sanda abokin kowa. Sannu ɗan sanda mai ƙoƙari. Allah ya samu dace, Allah karɓa mu da aikin nan lafiya.
Tabbas akwai matsala. Yanda ɗan sandan nan ya sa ni jiya a gaba yake min waɗansu irin tambayoyi. Duk da na yi iya bakin ƙoƙarina na wayance masa, kada ya gane.
Shu'uma ce, ye, shu'uma ce, ye. Shu'uma ce, ye, shu'uma.
Amma ina tsoron kada ya fuskanci akwai wani abu a tare da ni. Dole akwai buƙatan duk lokacin da ya neme ni, ya sake yi min tambayoyi, na tsaida hankalina guri guda kamar yadda Samha ta gaya min.
Sanya kukan zuciya, ta saka kuka na idaniya, ga ta kamar zinariya, ka je ka bi ta ka sha wuya, ita ta koma ta ta dariya.
Hello? Ada albarka, gwara ma da kika kirawo, gani nan ga mutumin. Ina ji fa gidan nan za mu dawo yanzu nan. Na san kin kusa kammala abincin. So nake ki mana kunun aya da zoɓo. Kin san wannan zoɓon naki duniya ne. Eh, to za mu zo, in muka ƙara so sai in gaya miki. Mu biyu ne dai zan za mu uku za mu zo. Ko mu huɗu. To sai mun taho. Kawai mu je mu ɗauko, kirawo shi mu ɗauke shi sai mu ƙarasa gidan, saboda ko restaurant ɗin muka tafi maka maka mare.
Kai dai kawai kana so ka nuna min bambancin mai aure da mara aure kawai.
To me wani bambancin ta zuru? Kamalu ma ɗaukar sa za mu mu tafi, za a haɗa da na sha mu je gida mu ci gararan bat. Ko restaurant ɗin muka je ma ba lallai abincin ya mana daɗi ba.
Haka ne.
Kana ji dai na ce ai kaza ai kaza.
Na ji.
Ka motsa kai aure banza.
Na san dai za a zo daidai wajen. Dama nan kake so a zo.
Kai aure kawai. Da kana da mata yanzu kai ma gidanka za mu tafi.
Mu je to. Ba damuwa.
To. Yallaɓai, me ya kawo ku kuma?
Lafiya ce ta kawo mu, baba. Eh, Alhajin yana ciki?
Eh?
Alhajin yana ciki?
Alhajin?
Eh. Kaga, kwantar da hankalinka.
Lafiya ce ta kama, ba wani abu ba. Mun zo ganin Alhaji ne.
To bari in je. Bari in.
Allah ya kyauta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba Idi. Ina gajiya. Lafiya dai ko?
Ƙasusuwa ne, ai, 'yan sanda.
Eh.
Su ne suka zo suke son su gani.
To ai dama su nake jira. Eh, ka ce musu ina fitowa. Yau. Eh. Zaliha. A tare da musu abun sha ko kafin su.
Shu'uma ce, ye, shu'uma ce, ye.
Ki daga ina kike?
Daga gidan su Zaliha nake.
Sai dai gidan su Babar Zaliha, saboda kin rena mun hankali, kiran ki ne ni da abokanai na ce miki ga mu nan muna ƙarasuwa. Amma saboda ki nuna wa duniya kuma ki nuna musu cewa ni ba ni da muhimmanci, ba ni da darajar da zan iya riƙe gidana, ba ni da control a gidana, kika ɗauki ƙafa ba tare da izini na ba, kika tafi wata sabgar gida, kina ga yawan kin je wajen gidan su wata Zaliha.
Ka jira, ka jira zan ma bayani.
Ni kike cewa in jira? Idan kika sake cewa in jira, sai ne miki jahilci. In zo da abokanai na, duk wani abu da nan da kina so, ko ba na son abin haka nake karɓa abin. Ni ne mai ƙoƙarin koyaushe in riƙa faranta miki rai. Ni kenan, ni ne banza. Kina nuna mutane cewa ni gashi ba ni da muhimmanci a idonki, tun da gashi na zo da abokanai na har gida wajen mintunan mu nawa suna nan har gajiya suke suka tafi. Wannan ba abin kunya ba ne? Idan kika shiga, na rantse sai dai ki ɗebo kayan ki ki tafi gidan su babanku ko ki koma gidan su Zaliha.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha za na ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta za na kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Farko Alhaji, ina so kwantar da hankalinku. Domin muna iyakar bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da cewa mun gano inda Mahajuba take. Amma Alhaji, ina da tambaya. Wace ce Zaliha a gidan nan?
Gata kamar zinariya, ka je ka bi ta ka sha wuya, ita ta koma ta ta dariya. Shu'uma, shu'uma ce gata, shu'uma ce, ye kuma shu'uma ce.
Amma na yi mamaki. Da na shigo gidan nan na ga tarin motoci. Amma me yasa kika zaɓi ɗaukar motar da kika san ba ta da cikakkiyar lafiya domin kai ta asibiti, bayan duk ga motoci a cikin gidan?
Eh tabbas, ni ce na fita da ita da niyan kai ta asibiti. A wannan lokacin na yi iya bakin ƙoƙarina in tashi ko mutum ɗaya ne ya kai ma asibitin. To amma babu wanda Allah ya bashi ikon tashi. Ita kuma wannan motar ba matsala ta samu ba. Na yi zirga-zirga da ita ne A yammacin ranar mai ne ya ƙare.
To amma a yanayi irin wannan, ai ya kamata ki yi ƙoƙarin ko da tashin mutum ɗaya ne daga ciki. Hajiya, ko da akwai inda yake baƙo a gurinki a cikin gidan nan.
A yanayin da na ganta, hankalina ya tashi sosai, na ji tsoro. Idan na ƙara 'yan mintuna ƙoƙarin tashin wani, za ta iya mutuwa, shi yasa na fita na kai ta da kaina.
To amma me yasa duk da kin san kin yi zirga-zirga da motarki, me yasa baki ƙoƙarin ɗaukar wata motar daga cikin gidan ba?
Saboda duk wanda ya isa hawa mota a gidan nan yana da mota tasa ta kansa, to kaga babu hikima na ɗaukan motan wani in fita da shi. Yanayin galabaita da tsananin ciwo da na riske Mahajuba da shi ba zai banni na yi tunanin hakan ba.
Hajiya Zaliha, ko za ki iya bani takaitaccen labarin ta yadda kuka haɗu da Alhaji har aure ya shiga tsakaninku?
A ofisa, ni ya kamata in baka wannan bayanin ba ita ba.
Ok, ba damuwa Alhaji, ina jin ka.
Salamu alaikum Alhaji.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lau.
Dan Allah ko za ka ɗan rage min hanya, direba na ne motar shi ta mutu a hanya.
Shikenan, mu je.
To na gode.
Yawa.
Ai wannan shine dalilin da yasa na bawa mai girma kwamishina cewa a baiwa kamfaninka wannan aikin a wannan jihar.
A gaskiya Alhaji Yusuf, na ji daɗi matuƙa, kuma ka san cewa dama mu mun saba da aiki ingantacce a kamfaninmu. Eh. Insha Allahu kuma za a samu isasshen wutar lantarki aƙalla ta shekara 10 ƙarƙashin maintenance ɗin kamfanin nan namu.
Insha Allah. Ai shi yasa wato mai girma Excellency Governor ya yi wannan aikin naku.
Masha Allah.
Ya yaba. Ah. Alhaji, na ga wannan wata ka tana ta ringi, ka ɗaga mana.
Wallahi wata baƙuwar lamba ce ake ta kira. Ni kuma ban yi da wani cewa zai kira ni ba.
Gaskiya.
Wa alaikum salam. Wace ce?
Barka dai. Sunana Zaliha, da fatan ka koma gida lafiya.
Sai dai ban fahimci da wa nake magana ba.
Alhaji, ni ce wadda ka rage wa hanya jiya.
To ina sauraron ki. Dan yanzu ina tsakiyar da meeting, bana so in ɓata lokaci ne. Okay. Allah sarki. To ina kika samu lamba ta kuma?
Kar ka damu da inda na samu lambar ka. Daman tun jiya da na ganka na ji ka kwanta min a rai.
To shikenan, ba damuwa, sai an jima sai mu magana ko?
Alhaji, wai lafiya kuwa?
Wallahi Alhaji Yusuf, wata yarinya ce je na rage mata hanya. Da ka rage mata hanya shine yanzu kaga ta kira. Na rasa ma inda ta samu lamba ta.
Kai. Masha Allah.
To ban da abin ka, me abin dariya kuma a ciki?
Ai wato an zo wajen da nake so.
Ban gane me kake nufi ba.
Yanzu kai Alhaji kamar kai saboda Allah. Ai lokaci yayi tun ma ya wuce. Ya kamata ce ma kana tare da mata a yanzu. Matan aure, matan raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga 3 zuwa 4.
Kaga Alhaji Yusuf, ka raba ni da wannan aure-auren dan Allah.
Yanzu kai Alhaji in ba kai ba, saboda Allah, ai duk yarinyar da ka aura, kai asirin ka ya rufu.
Yanzu to me shawara?
Yawwa, yanzu ka zo da magana. To yanzu saboda Allah in ban da kai, ka duba fa wannan yarinya ce karama, ta yi ƙoƙari ta nemo lambarka, ta ce tana yi. To me abin gudu a ciki?
Alhaji Yusuf, me shawara?
Abin shawara kawai ni a wajena, kawai a miƙa wuya.
Zan duba.
Haka nake so na ji.
Amma ya batun waɗannan kayayyakin?
Insha Allah akan maganar muke, ba wata mushkila.
To da Allah kar a yi ƙasa a gwiwa da Allah.
Babu haka in Allah ya yarda.
Shikenan. Ofisa, ka ji yadda muka haɗu da ita har muka yi aure. Ta taimakon abokina Alhaji Yusuf. Ne bincike kuma na ga cewa ita mutuniyar kirki ce, kuma iyayenta su ma mutanen kirki ne.
Haka ne, shi dama lamarin Allah haka yake Alhaji. To amma Hajiya Zaliha, lokacin da motar ke ta tsaya akan titi, wane irin mataki kika fara ɗauka?
Da na duba iya yanda zan iya dubawa, ko zan sami 'yan bumburutu in sai mai. Ban samu ba, sai na yanke shawaran kawai in zo gida in bubbuga ƙofa ko Allah zai sa a dace mai gadi ya buɗe. A lokacin da na dawo, na tarar da su Hajiya da mai gadi da Faruk. Na same su, sai na faɗa masa halin da ake ciki. Sai na ɗauke su muka koma wurin mota.
It's okay, yi haƙuri. Alhaji, mun gode da haɗin kan da kuka bamu.
Ofisa, ni ma na gode.
Kuma insha Allahu za mu mayar da hankali sosai akan wannan kes ɗin har sai Allah ya bayyana gaskiya.
Shu'uma ce, shu'uma ce gata.
Amma in tambaye ka mana.
Ina jin ka, ofisa.
Menene alaƙar Zaliha da Mahajuba a cikin gidan nan?
Eh, a da dai kamar yadda na sani ba sa jituwa tsakaninsu. So amma kuma daga baya bayan mun yi aure sai suka samu daidaiton juna a tsakaninsu.
Kamar ya? Kana nufin kafin auren ku ba sa jituwa?
Gaskiya ne, kamar dai da na faɗa maka.
Okay. Bismillah.
To shikenan, ba matsala ofisa. Sauka lafiya.
To.
Na gode.
Yallaɓai.
Yawwa baba.
A kun fito?
Mun fito.
Wannan yarinya Ubangiji Allah ya bayyana ta.
To, amin ya Allah.
Allah ya bayyana ta, amma abin dai sai dai addu'a.
To, baba, kwantar da hankalinka. Insha Allah muna iyakar bakin ƙoƙarinmu akan wannan kes ɗin.
To.
Kuma Allah zai bayyana mana ita da yardar Allah.
To Allah yarda.
Insha Allah. To mun gode sosai.
To ba matsala.
Mun gode.
To ba matsala.
The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
To me abin yi ne? Lallai fa akwai buƙatar in ga Rabi'u Mugu domin mu kawo ƙarshen wannan lamarin. Inna lillahi.
Hello?
Zanga, ya ina ta kiran wayar Rabi'u kuma a kashe, yana ina ne?
Wallahi tallahi ba ki samu wayarsa baya Hajjaji.
Garin yaya me ya faru? Me ya faru?
Wallahi jiya ne kwalawa suka kawo su mame area na gaya miki. Wallahi duk muka watse suka yi ram da shi.
Garin yaya, tsaya ka yi min bayani.
Wallahi tallahi kawai dai sun kawo sabi ne wallahi.
To yanzu kai kana ina ne domin ina so mu haɗu da kai?
Eh, ni yanzu ina wani loko ne.
To shikenan, ba damuwa, ba damuwa.
Ok, yanzu za mu a ina to za mu haɗu? To ba matsala, mu game a nan ɗin. Sai na ganki.
Alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya ta Sarkin Aska Herbal Medicine Store wadda ke jihar Borno, Maiduguri, mun ziyarci jihar Kano don tallafa ma al'ummar duniya game da larurai daban-daban. Muna kaciya, yaro ya ɗauki wando ya saka, muna hijama mu cire cututtuka da ke cikin jini, muna da na'ura abun gwaje-gwaje wadda za mu gane larurar ka don mu magance maka larurar. Mun tanadi magunguna daban-daban. Larurar da ke addabar al'umma a yanzu shine matsala na ciwon sanyi. Illar sanyi yana farawa daga zafin fitsari, ƙaiƙayi, feso kuraje ko fitar da farin ruwa. Yana iya kawo ɗa namiji matsala na tsinkewar ruwan halitta, ƙwayoyin halitta su mutu ya zamto ba a haifuwa, ko ya tauye al'aurar ya koma al'aurar kamar na yaro ƙarami. Ga ya mace yana iya kawo mata matsala na toshewar mahaifa, feso kuraje bakin mahaifa, yana iya kawo ƙarin mahaifa fibroid, yana iya kawo matsala na ciwon mara wajen al'ada ko ciwon ciki ko ciwon baya. Mun tanadi magani wadda ake rabuwa da wannan larura. Kamar matsalar da ya shafi infection, akwai na jinnu. Yadda ake gane infection na jinnu ne, yana iya zuwa da mafarkai wadda zaka ga an yi ta maganinsa bai barka ba. Zai zo da mafarkin ruwa, shanu, maciji, matattu ko haifuwa. In matar aure ne, da an samu ciki, da an yi wannan mafarkin sai ciki ya lalace ya zube. Wannan infection ne na jinnu. Wannan cibiya ta Sarkin Aska Herbal Medicine Store tana magance wannan larura da izinin Allah. Ciwon daji, sabara, kansa wanda yake fashewa ya zubar da ruwa, na riƙewar mama ya kumbura ko ya fashe a ce sai an yanke. Kamar matsalar da ya shafi jinnu wanda yake addabar iyaye mata, musamman ga ya mace budurwa bata yi aure ba, aure ya gagara, ga manema tana da su, da zarar za a yi batun aure sai ya lalace. Za a ga ana fama da wannan matsala na mafarkai, ruwa, shanu, maciji, matattu, haifuwa ko na wani namiji. Da zarar batun aure in manema sun zo sai abu ya gagara. Wannan jinnul ma'asha ne, yakan kawo matsalar a samu rabo ya lalace, ko yadda da shirwa ɗa namiji taurarinsa na kasuwanci ko aiki ko duk Abin da ka sa a gaba kaga yana lalacewa, duk abin da ka riƙe kaga ya lalace, wannan dadashewar taurari ne na jinnu. Mun tanadi taimako akan wannan larura da izinin Allah, kamar matsalar ciwon suga, diabetes, ko matsalar da ya shafi hepatitis, ko matsalar uric acid wanda yake riƙe kafa ya ta kwankwasa ko ya kumbura gwiwa, ko matsalar da ya shafi sanyi wanda yake riƙe kafa, ko arthritis. Muna ba da taimakon magani a wannan cibiya tamu na Sarkin Aska Herbal Medicine Store da izinin Allah. Ko matsalar da ta shafi mayu wadda suke haɗuwa da iska su cutar da ɗan adam, su daddasa maka cututtuka a jikinka wadda ake rasa gane wani irin jinya ne a jikinka. Sihiri wadda za a yi wa mutum a raba shi da wasu ayyukansa, ko a raba shi da iyalinsa, ko a raba shi da gida, ko matsalar nan na wannan ciwo HIV. Wata 3 muke badawa, inda ake samu mu a nan cikin garin Kano kan titin Ring Road na Hotoro kusa da farin masallaci Waila Plaza, muna shago mai namba 22. Ana iya samun ofishinmu na jihar Borno bakin kasuwa Monday Market, Eco Bank, layin da ya shiga bulaburin 'yan gado, da ka ce Sarkin Aska Salisu Wanzam za ka iya samuna a wannan waje.
Sunana Haruna Talla Mai Fata, ko in ce al'ummar duniya gaba ɗaya, a yau Dr. Salisu Wanzami, Sarkin Askan Maiduguri, ya ƙara buɗe muku ofis a garin Kano domin taimakon al'umma. Ba wai mutanen Kano kaɗai zai iya taimaka ko yake taimaka ba, mutanen Najeriya gaba ɗaya. Duk da ofis ɗin sai yana garin Kano kuma yana Maiduguri. Kar ku manta, duk inda kuke a Najeriya ko duniya gaba ɗaya, idan kuka bi lambobin waya kamar haka, za a turo muku da magani don warakarku. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Ya gwariya Malabaran.
Baka zuwa. Sai an fito.
A miƙo min kayan nan.
To in ga pass ɗin ko?
Eh, gashi nan.
Yawwa, gashi ta.
Malabaran.
Kamilu.
Wai yaya ne me sirrin ne?
Wani abu ne ya faru?
To mutane sai su kawo caji cikin ɗan ƙanƙanin lokaci caji ya haɓaka ya cika. Sannan sukan ba da labarin cewar da su sa caji a gidajensu, ƙara su kawo maka caji domin cajin ka yana da inganci, kuma akan samu ingantaccen caji. Sannan da an sa yanzu nan waya za ta cika. Kuma babban abin mamaki, ka daɗe kana amfani da kayanka. Ya al'amarin ne haka?
Kamilu kenan. Ai da caja 'yar ƙasa nake amfani, wato cajojin kamfanin Moxstar.
Moxstar kuma?
Ƙwarai kuwa, ai su suke da cajoji masu inganci, ga caji da sauri ga kuma quality.
Na gani, wannan gaskiya ne. To na ji sirrin, kuma na tabbatar masu kallon mu ma sun ji sirrin.
A'a Kamilu, idan ka tona min asiri ka faɗa musu cajojin da nake amfani da su, to ka gaya musu ina siyarwa.
Ina labaran yake? Ka bani tawa caja in tafi.
An gama. Ga kebul na Moxstar. Fasta kenan, akwai sauri. Ga kuma kundin cajin su. Komai na musamman.
Wato wannan shine Moxstar.
Na gaske, ɗan ƙasa.
Cire kuɗin ka.
Saɓule?
Saɓule.
A kamfanin Moxstar muna da kebul na Type C, ga kuma kundin caza mai ɗan banzan gudu. 25W original fast charging. Idan biyu ta haɗu, haba.
Shu'uma ce, ye, shu'uma ce, shu'uma ce, shu'uma ce gata. Shu'uma ce, ye, shu'uma ce, mai sanya kukan zuciya, ta saka kuka na idaniya, gata kamar zinariya, ka je ka bi ta ka sha wuya, ita ta koma ta ta dariya,